Taron nan mun shirya shi ne saboda mu gaya ma 'yan jarida irin ku, ku gaya wa duniya cewa abin da muka zartar a mitin da muka yi tsakanin fati, 'yan takara da shugabannin jam'iyya akan cewa system da aka yi adopting cewa za a yi zaɓen masu delegates za su zaɓi 'yan takara ya fara samun cikas, saboda wasu mutane waɗanda muke zaton su ma masu neman ƙuri'a ne sun fara canje-canje na sunayen waɗanda aka rigaya aka ɗauke su a matsayin delegates. Mutane daga cikin gari, daga bayan gari suna gaya mana cewa an caccanza sunayensu, an ciccire sunayensu. Daga ba ma yarda har ta zama mun fara bincike muka tarar kuma akwai alamun gaskiya a ciki. Don haka shi yasa muka zo mu sanar da duniya cewa akwai wasu mutane waɗanda suke ƙoƙari su ɓata mana tafiya. Jam'iyya ta rigaya ta shaida mana cewa za a yi zaɓe tsakani da Allah, za a yi zaɓe ba tare da an danne ko an share 'yancin kowaye ba. To tun da haka ne mu mun karɓa da hannu biyu kuma mun tsaya. Shi yasa ma kafin mu zo nan sai da mu gaya wa shugaban jam'iyya na jiha cewa ga abin da muke so mu yi, kuma ya ce mana daidai ne, cikin 'yancinmu ne mu yi haka. Don ba ta da hankali muke so mu yi ba, ba zagin wani muka zo mu yi ba, mun zo ne mu faɗa a yi abin da ya kamata a yi. Saboda me? Saboda kowa ya zama na an ba shi 'yancinsa, ya yi zaɓe, in ya ci ya ci, in ya faɗi ya faɗi. Amma wasu su ɗauki system ɗin ya zama na cewa su suna yi ne sai dan kansu, ko menene za su iya ɓatawa in dai ba zai ba su ansan da ke so ba, zai ba su result da suke buƙata ba. To mu ba za mu yarda da wannan ba. Za mu tsaya haikan mu tabbatar da cewa an yi zaɓen nan yadda ya kamata da taimakon shugabannin jam'iyya. In kuma aka ƙi, to a lokaci na zuwa da za mu tsaya ko mun faɗa duniya abin da za mu iya yi don mu tabbatar da cewa ba shiga haƙƙin
Yaushe ya kamata a yi zaɓukan fidda gwani?
Ranar Juma'a.
Ranka daɗe, kamar suwa kuke zargi da ƙoƙarin canza tsarin da za mu
Ba za ka ji wannan a bakina ba.
Ana da tambaya? To shi kenan.